Ba shigowa da wuri cikin class, don haka ne yau na zo da wata tsaraba, don haka yau ma za mu je casu da
A dole ne a tashi.
Bigen ji mana, yau ba akwai casu.
Yau akwai cirawan bigen.
Ƙarfe 8.
Ka ce yau za mu tashi ke.
Akwai cirawan
Irin su muke so a gurin ba.
Don haka kowa ya juyo kawai a sa shi da awarsa.
Da Allah ba da mutane shiru ba.
Sai safura da Allah.
Ka yi abin da kake malam.
Ai kamata ya yi kun yin abubuwa, bai kamata ku zo ka tashi a kan shi kana.
Kai da Allah wa da ta kura wannan. To ba za a yi ba, a jawo. Kullum kai kan gaba ya ja. Kowa ya yi a jawo da Allah.
A yi
Ko kuma zo da rogo? Na ga da ka complain. Ba abubuwan da suka ɗanyo aiki ne dan dakatar da ni haka. Kusan da ke da wani ajiye kuma sannan ya wani principal shi haka baki ɗaya. Yanzu ya ke ciki? Ya shirye-shirye? Wannan shi ne zanen wajen. Na kuma za a ba ku ma takarda. Na Allah da wurin tun kuɗi. Don ko shigo tana. A nan ce hanya. Wato, ngani? Haka za ku. To kun shiga wannan zanen ne muku haka guda biyu. Za ku da mutum biyu a nan a zaune. Su ne ke baki ɗaya duk wannan dajin nan gabaki ɗaya. In suka je kuma duk su za su yi muku bayani duk ga irin abubuwan da ya kamata ya yi. Wannan kuma A, B, C, D na sa. Haka nan wajen kuka je kuka shiga cikin dajin ku kuka dawo, za ku iya ku zauna nan wajen, ko ku zauna nan, ko ku zauna nan. Duk waje ne haka, akwai inda ake cin abinci da kuma da kuma duk a ciki. Duk an muku tanadi. Don ku zauna abu ne mai wani ku shigo cikin nan gabaki ɗaya ku shigo haka. Za ku iya tsaya a nan, ko nan, ko nan. Don ku zo haka. Wannan tsallaka ruwan shine yakan ce muku abu mai wahala. Na san wasu ko an ciki daga cikin ku ba saba ganin ruwa ba. In ko wannan wajen da akwai mutane wanda su aikin su kenan, akwai ɗan ƙaramin kwale-kwale wanda su za su tsallaka, su tsallaka da ku, sai ku haye nawa, sai ku zo cikin daji. To duk abin da kuke nema duk gaba ki ɗaya nan za ku ga abubuwan da ake so ku yi.
Sai yanzu idan muka je tsibirin, to kana tunanin dai a ciki za mu samu abubuwan da muke nema?
Nan wajen gaba ki ɗaya shine wajen da duk ma'adanan da kuke nema duk a nan za ku same su. Yes.
Sa, kamar misali yanzu idan muka je za mu samu 'ya'yan itatuwa haka na ci da muni na saba da su.
Yes.
Sa, kamar yanzu idan muka zo, in muka shigo ta can ƙofar, in muka to duk inda muka je dole in dai dare yayi nan din za mu koma mu je mu kwana.
Ai ba in dare ba, duk inda kuka shiga in Allah ya yarda ƙarfe 5 ake fitowa. In kuka fito ƙarfe 5, za ku fito daga nan wajen, ku zauna, za ku zauna ƙarfe 5. Inda kuma masu ɗauko ko daga nan su ma. In ku zauna nan wajen, ku iya zuwa nan wajen ku zauna ku huta, ku zauna ku huta. Duk da akwai abinci da kuma da kuma da a ciki. Sai ku fito, sai ku dawo square one.
Ku guda da wannan mutane. Su kuma wannan mutane gaba ɗaya sun su ɗauke ku za su kai ku makwancin.
Sa? Wai da ke ne za a ɗauke mu?
A shi ne kwale-kwale.
Sa wai kamar muka je bakin ruwan nan, wani irin jirgi ne zai tsallakar da mu, na kwale-kwale ne ko kuma inji ne?
The next.
Sa. Wanzu to misali idan muka shiga cikin dajin, akwai mota za su riƙa zirga-zirga da mu ne ko a'a a kafa za mu riƙa tafiya?
Zirga-zirga da
Za. To kuma sa namomin dajin nan babu wanda suka taɓa ci a cikin masu zuwa?
Amma ba mai ci.
Wasu dabbobin sihiri aka musu shi yasa ba sa cin mutane ko kuma yaya?
Sai da su sun saba da mutane.
Sa, kamar in muka shiga dajin, za mu iya ganin namun daji ne daban-daban a ciki?
Ƙwarai kuwa. Yanzu kuka je gidan zoo za ka gani ai ba sa jin tsoron mutane ko?
Sa, wai dole sai ta wuce hanyar da aka shiga ta nan za a iya fita ko akwai wasu hanyoyi?
Yanzu wata hanya ce in za ka shigo in za ka fita ba. In ka shigo cikin ajin wata hanya za ka fita?
Ta inda na shigo.
Sa. Kamar kwana nawa zan yi in muka je?
Kwana 2 bakwai.
Sa.
Yes.
Batun dajin fa akwai masu gadi?
Babu. Amma bayan tun farko in ka zo za ka tabbata ne da in ka zo nan wajen da kuma ya tafi ka saka na wannan kuma mutane da za ka shigo cikin nan kuma ka magana mai gadi. Yanzu kun san wannan excursion da ake yi, to kowa sai ji gida sai ya tambaye. Idan za a baka a gidanku sai ka ji, idan kuma kana da wani ɗan abu dai wani ɗan ƙorafi, in mun zo gobe za ka yi ba ka same ni sai ga. Wani ne.
Mutumina, al'amarin nan sai a hankali. Ina ganin gaskiya tafiyar nan da za a yi da matsala, ni ba zan iya zuwa.
Kamar yana da matsala a kasari?
Ba wai na sare ba ne.
Ya
Ina da matsala ne. Eh, ka sani.
Ka gane wai mai matsalar ka?
Ta ulsa, ka sani. To ta ya za in tafiyar sati ɗaya yau in na ci ba lalle ne gobe in ci in koshi ba.
To ina zuwa. Ka ce yau kana da ulsa. Me amfanin magunguna? Za ka iya siyan magani ka tafi da shi dajin nan. Ka sha da safe, ka sha da rana, kai ga madara big ma.
Ya haka ce kuna nan?
Wallahi muna nan.
Hello guys.
Ah, ya haka.
Big girl. Ya kuke? Ya aka yi ne? Waya kuna tunanin za ku tafi wannan wajen ko?
Wallahi kin ga shirye-shiryen muke yi.
Yanzu ma ni akan abin da nake magana kenan.
Ai shirye-shiryen tafiyar ma muke, muna ɗan yin maganganu.
Amma ni gaskiya ba za ni ba.
Ka ni gaskiya ko a gida ma ba za a bar ni in je ba. Saboda in ce Na kwana 3 ne da sai in ce zan je, amma gaskiya wajen sati guda gaskiya gida ba za a bar ni.
Mun bari ka ji malam.
Gara ke ma ni dama tun daga aji sai sa ban yi magana ba saboda na san wannan tafiyan ba aiki.
Gaskiya.
Ka ji su. To wallahi mun ko wata ɗaya za a yi, wallahi mu za mu je.
Zan je.
To yanzu sai ku
Yanzu abin da za a yi ko ni gaskiya zan
Ga wanda za su yi wa ku
Waye da Allah.
Zo mu yi nan ku yi nan ku
Kuna ganin za mu zo Mu tafi mu sami suna ko kuma kuna kun saka samu
Zo mu je mu samu sayi. Gaskiya wannan sana'a Wannan dama ku gaskiya ya kamata sai mun
To shi kenan, sai ka saci amsa.
Eh, in sai in ci kuma kai Wuce da Allah.
Sai ka sata, je ka wuce da Allah.
Tunda kai ba za ka je ba, dama kai rago ne. Ba na mace ma da kai. Ga mace ta ce za ta je, amma kai kana namiji gaskiya ka ba da ba. So ko yana namiji ya kasa.
Kun ga fa iya mu kenan fa. A ce kuma za mu je.
A'a ba. Mutum nawa ne aka yi aka yi
Mutum da yake tafiya excursion, mutum ɗaya ma yake.
Ga ba ai muna da yawa.
Kowa fa zuwan kansa zai yi.
To, idan kai wannan amfanin kanka ne, idan ma baka yi ba amfanin kanka.
Je mu
Ba sa da Allah. Kenan ma zan yi. Hello?
Ai ni ko malamin nan weekend ne. Ai ba yadda za a yi na ji.
Ka san wani abu da nake so gane? Ya ce fa shi ba
Shine daji ne. Ƙwarai guda ɗaya.
Gaskiya abin idan da Allah ya sa na alkhairi ne shi ma sai ya Ya aka yi ne gashi?
Dama mana. Hello.
Jibobo.
Wai ya magana tafiyan nan kuwa? Wallahi ita muke tafiyan nan.
A za ku je ku ko?
Ai ni ba inda zani, ina garin nan. Saboda idan duk tafi wannan gurin, ai Rose na kasan ina da babes.
A na san
Wa zai ce mun wani taɗi? Dole ne in tsaya in kula da yan mata da sauran fatin da ake zuwa. Kasan gayu na zo mun da harkar su ne, dole ne abu.
Ai na san kai Mazaje.
Ba inda zani. Je su dawo mana nan kuma
Kun san wani abu ma kuwa? Sai yasa ne shiru. Supermarket ɗinmu ni kaɗai nake zama. Ya kuma in je in sati wanda hankali ɗan kuɗin da su shigo.
Ka ci ba magana tiras kenan.
To ya ke fa za ki je ne?
Wani? Ai ina tuntama tafiyan nan da ƙyar zan ci.
To gashi dai ka san zaɓi ya bari, in kai ra'ayi ka je, in baka ra'ayi.
An na sani ba shi da supermarket ɗin rai.
Da wani abu da kike ji malamin wato kokonto kike yi.
Wadda ta faɗi ra'ayinta.
Kamar kin shiga zuciya.
Zaɓi da ya ba in
Dan gaskiya ko da ba mu ci subject ɗin shi ba, gaskiya ni na haƙura kawai.
A
Na ci English, na ci English da ma kawai.
I get from the sky.
Na samu na ci Ingilishi.
To me ba geography?
Na ci menene?
A to shi ne.
Me a cikin geography? Na ba sai na je.
Shine kawai. Wallahi ni ba zan samu zuwa.
Ni ba yanda zan
Mu je ne? Eh, mazaje yana
Ya kaga zan zo in karɓa.
Ce dama yana son ganin.
Ya lafiya?
Eh to gaskiya sa dama. Eh to dama na zo in gaya maka ne, gaskiya a gida ba za a bani je ba.
Ba ki je ba ko? Ko kuma ba?
Wallahi sani, matsalar take damuna ne. Ina da ulsa ne, kuma tafiyar nan da za a yi, saboda kar ta tashi ya shi kwana 7 da za a yi yunwa ko da in ban ci abinci ba, matsalar da nake a
Ke kuma ba?
Gaskiya sani, dama abin da ya sa ni ban yi magana ba tun daga cikin class, saboda ni ba zan iya zuwa jejin nan ba, kuma gida ma ba za a bar ni in je ba, sai sa ban yi magana. Ni ga matan ta ba zan samu zuwa ba.
To bisa ba ki samu damar zuwa ba?
Gaskiya sa abin da ya sa ba za su bani ba, saboda ka gani na faɗa a gida an ce min na kankanwa, kuma ni gaskiya ko da na je ma ba zan iya yin abin da zai kai mu ba.
Dama baki da ra'ayi. Simple magana. Amma sai kin yi makaranta a tsaya, sai kin yi karama a gida ko wani abu suka turo ki makaranta?
Sa ai wannan da ban sa.
Ko kuma ka ce ulcer ko?
Sa ko ya na ɗan ɗau lokaci ban ci abinci ban sa.
Ai shaye ne da kake yi. Shaye ne da kake yi. Ke kuma kin ce ba su baki a gida ba ko? To abin da ke so ku gane gaba ɗayan ku shine wannan yin na zuwa wannan excursion za yi ba yi na ba ne, ba yin principal ba ne. Kuna ji na? Yin kanku ne. Idan kun ji kanku, idan ba ku ji kanku, so da haka ku tafi ku bani wuce.
A huta lafiya.
Ina bin mata gindi a gindi kana cewa gashi. Eh?
Ai mun san kana yin sa mu shi.
Ni ba.
Sa
Ka kusa ita mana, ka kun gama ita.
Kan maganar tafiyar nan ne muka zo muka kawo maka list ɗin jerin sunayen mutanen da za su tafi.
Very good. Ka san wani a cikin sun tafi wannan kururuwai. Ko kuma sun za ku tafi can dajin na wajen Jos kenan. Abin da ya kamata. Wasu wani abin da ya bani mamaki shine wai da akwai wanda ya zo same ni, wai shi kuma wai sai ke ce mun uwarsa ce da shi. Ya ce a shaye-shaye da kake. Ita kuma wai ɗayar wasu take ce mun wa gidansu ba ƙyale ta ba. Ita kuma ɗaya take ce mun ita kuma wai ta ganganta gidansu. Sai ke ganta kuma ƙyale ki zo makaranta?
Gaskiya.
Ga ne ai bai dace ba. Yanzu kuma ne muku alƙawari shine a cikin dukkan ku ukun nan, ko huɗu kai, sorry, na ba ku kyautan maki 10 10 kyauta a jarabawa. Wannan special bonus da na ba ku. Ko da kun je kun dawo a jarabawa na ba ku kyautan maki 10.
Gaskiya samun gode, Allah ya saka da alheri.
Sa ina da magana da
Kai, me tambayar ka?
Kaga tafiya ce za mu yi ta jama'a. To ni a tunanina ina ganin ya kamata a ce a samu wanda zai jagoranci tafiyar nan tamu. Ma'ana a naɗa shugaba a cikin magana haka.
To kai zaɓi a cikin wanda kake so zaɓi.
Mu ba.
To shi ke da sabon Allah ba ni iko.
Na ba yi shi Ibrahim naka zaɓa. In ka zaki Ibrahim ga kai wata.
Amma ka san za a saka tawala ne sa.
To shi ne ina son ga muku wata magana ce tun da yanzu kai an saka shugaba. Wannan yarinya ku riƙe ta kaman kanwa ku ce uwa ɗaya uba ɗaya. To da kai na san ka da cuwa-cuwa kuma sai ku kuri kuri duk riƙe junan kamar gaba ɗayan ku dogon kuɗi. Wannan ki so kenan. Allah ba da sa'a.
Ta samu dole. Ni ba sai mun gaisa.
Sai mun ga
Ka kama shi?
Wallahi na kama shi.
Ga waya an bugo.
Hello? Ya aka yi?
Eh, zan zo anjima wallahi. Ina dan wani assignment ne yanzu. Ina gida ne, eh, amma zan zo anjima kaɗan insha Allah. Eh. Yauwa, na gode. Mu haɗu a nan welfare. Eh. Yauwa. Sai na zo. Aha.
Ya kai?
Har yanzu kana cikin aiki?
Wallahi kuwa. To dama ina so in gaya miki batun magana aikin mu da za mu je mu yi. Kin san kuma ina so this week nake so a ce mun je.
Na san magana aiki.
Ya na kamar ki a ɓaci.
Ba haka ba ne. Ka san aikin ne sai a hankali. Ka san yadda muka sha da kaza ta
Aiki ranki baya so. Okay, to kin ga abin da suka ba mu. Daga nan zuwa nan za mu je za mu yi kwana 3 a nan. Za mu sauko daga wannan, za mu zo wannan garin mu kwana 2 kawai za mu yi a cikin wannan garin. Sannan za mu shiga jeji. To ina so da Allah idan muka je sati ɗaya kawai nake so mu idan one week insha Allah za mu samu da
Allah ya taimaka
Ko ke fa?
Wato akwai waɗansu abubuwa da suke bani abun mamaki a cikin dajin. Ni na rasa irin abubuwan da suke cikin su saboda mutane yawanci da yawa in sun shiga ciki sai ga ba sa fitowa. Kuma waɗansu sun fito ma sai ka ji sun ce suna ganin birrika da irin abun nan zaki da musa haka a ciki. Kuma gashi duk mun duba dajin nan mu ba ma ganin komai a cikinsa. Ya abin yana ɗaure mun kai. Anya ko ba sai mun
Salamu alaikum.
Daga ina ma?
Yallaɓai, mun zo ne da Allah muna so a ba mu permission saboda masu mu shiga cikin jejin nan mu yi wani ɗan bincike.
Ke to kuma gashi muna ta ɗan tattauna abubuwan da yake faruwa a cikin jejin. Saboda waɗansu sun shiga ba ma ganin suna fitowa, waɗansu kuma suna ganin waɗansu abubuwa a ciki. Amma kuna ganin ba wani abu.
A mu akwai binciken da za mu, in Allah ya so yadda ba wata matsala.
Allah da za mu fito.
Kuma ina ganin har da mace ma a ciki.
To sai me inda mace? Allah zai fito da mu lafiya.
Komai yalla bai kar ka ji komai. Akwai abin da muka zo yi yasa
To shikenan ba. Shikenan.
Kai, ruwan nan daɗi wallahi. Ni ka san muka je can haka ma sai na shiga. Ruwan ya burge.
Gaskiya yanzu fa akwai masu zama a cikin irin wannan yanayi ko?
Sosai ma. Kai.
Ga wani sako da ofisa in charge bani cewa shi ya tafi bakin ruwa, eh.
Yanzu ya aka kuka sake barin wasu mutane suka sake shiga dajin nan?
To illa bai ya za a yi? Mutane sun zo ba yadda za a yi musu, ba sai a ƙyale sun ta shiga ba, mu ina ruwan mu. Mutane sun san abin da dajin nan da ya illa su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Yau barka ne.
Allah, ni ma'aikaci ne wanda ina ɗan harka ne da namomin jeji da su wasu abubuwa haka a cikin jeji. To na je ne aka bani takarda aka ce in shigo in ɗan yi a duba wasu abubuwa a cikin jejin nan.
Kai kaɗai za ka shiga ko kwa da kai da ita?
A no, ni da ita ne za mu shiga, mu biyu.
Mu biyu? To Allah ya kiyaye. To sa mana hannu anan.
To shikenan. Na gode ba. Na gode. Yawa yawa, shikenan.
To amma ni abin da yake min mamaki, mutane ba su da labarin dajin nan ne.
Yalla bai, mu ina ruwan. Sun san da labarin amma kuma suke zuwa a ce a za su shiga, ba sai an ƙyale su ba. Mu ba ruwan mu. Da aka kawo mu dai karɓa za mu dai aikin mu.
To kin ga yanzu ne mun bar gida. Kuma yanzu mun shigo wata sabuwar duniya ne wanda ni kaina ban taɓa shigowa nan wajen ba sai yau. Kada ki manta. Ki duba ki gani irin wajajen da muka bari. Cikin jeji ne, a'a namomin jeji ne mun bari. Kai ki manta browsing da na je na yi last week. Kin ga mun ga abubuwa da dama wanda abubuwa ne masu ba da tsoro da abin sha'awa. Kya mun dariya. Na yi ko da ba ke tafiya ne.
To bari in fara kuka saboda na shigo jeji.
Ok, na san halinki dan tun a gida haka yake abu kaɗan yake sa ki kuka. To amma shi kenan, amma yanzu ina so ki kwantar da hankalinki, idan Allah ya sa mun je mun fito lafiya za ki yi mamaki.
Allah ya fitar da mu lafiya kamar yadda muka shigo.
Shi kenan.
Biri ne fa. Kuma ya gudu, kuma bi shi ga inda ya shiga. Wallahi sai mun ji, ku zo mu je.
Wallahi Allah.
Kai, nan wajen da bambanci da can wajen. Kaga can ruwa ne fa a can side din, amma kaga nan side din duk wasu mangurarruka. Cika shi.
Wallahi tun da muka shigo dajin nan gaba ɗaya wani sound ya canza, ba kwa jin wani duhu gaba ɗaya abin nan.
Kun san ma ni me yake ji? Tun fa da muka shigo dajin nan ni ban ga alamun wani bil'adama ba a cikin dajin nan.
Haba, ai ba abin da za gani. Mu ma ai ba dan mutane muka zo. Mun zo dan mu kallo ne a dajin, ji can haka ba. Sai
Me kuke a wannan dajin?
Ya kamar ya me muke yi?
Kuna nufin an ba ku dama ku shigo wannan dajin da daure?
Ƙwarai kuwa.
Ba mu dama ba ka gan mana.
Ba ku tsoro? Ku kaɗai ku shigo dajin nan? Muna yaran ku da ku?
Ran me za mu?
To shi ke Ai kamata ya ce kuna makaranta kuna
ba magani ba.
To ai daga makarantar muka zo excursion.
To shi ke. Ba ku ji abin da na gaya muku ba kenan. To Allah ya taimaka.
Yawa. Gaya mana magana kai me ka dajin?
Gaba ɗaya wannan jejin gaba ɗaya abubuwa ne suke karkan jama'a.
Kai, me kake a wannan dajin?
A wallahi mun zo wani ɗan observation ne na wasu abubuwa wallahi.
An ba ku dama daga waje ku shigo wannan
A really an bani wallahi an bani.
Ai bai kamata ku shigo ku san wannan dajin ba a shigo shi ba? Ba kwa tsoro?
A no, duk wannan ba matsala bace saboda aiki na ne wannan. Saboda ni dama ina amfani ina dan neman kayan jeji ne, zakuna, macizai da kuraye irin wannan, saboda ina dan business da su.
Ku yi a hankali.
To shikenan.
Mala ya lafiya?
Ah, salamu alaikum. Da Allah me ka kunan wajen da Allah?
Kamar yaya me ya kama cikin jejin nan?
Kaga mun zo excursion.
Wace ni ma nan na zo dan observation din wasu abubuwa ne wallahi a cikin nan wajen wallahi.
Eh haka ne.
Ashe ina ganin cewa na samu yan uwa.
Eh zai iya yiwuwa a samu
Ko? Da Allah idan ba me sunanka da Allah?
Sunana Ibrahim.
Ka congratulations wallahi na gode. Ke ko fa da Allah me sunanki?
Mariya suna.
Kai, that's the very good name. Kai ko fa da Allah me sunanka?
Zaharaddin sunana.
Zaharaddin. Okay, to ni sunana Mustafa. Ita kuma wannan sunanta Zainab.
To ni da baka tambayi sunana ba, sunana Suleiman, kuma ko kana so ko baka so sai na bi ku.
Mu je.